إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka na aljam'u bayna sahihaini na Yahaya ibn Abdul Aziz al-Yahya hafizahullah. Wannan shine darasin mu na 13 a cikin wannan littafi mai albarka, mujalladi na uku. Za mu muna na kira muna cikin kitabul jihad. Za mu tashi babi na gaba a cikin kitabul jihad. Malik ya ce babu fadl man jahaza ghaziyan am khalafahu bi khairin. Babi mai magana akan wanda ya ƙoƙari ya shirya da ya mai tahiya yaƙi, ya mishi tanadin kayan aiki da kayan jihadi, ko kuma ya tsare mishi gida ya tahiyo jihadi. Malaka hadisi na farko ke ta an Zaid bin Khalid radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man jahaza ghaziyan fi sabilillahi faqad ghaza wa man khalafa ghaziyan fi sabilillahi bi khairin faqad khaza. Khalid Zaid bin Khalid yake cewa annabin Allah yana cewa man jahaza ghaziyan, duk wanda yayi ƙoƙari ya tanadan ma mai tahiya yaki. Ghaziyan ismu fa'il ne, wanda ya ƙoƙari ya shirya ya tanadan ma mai tahiya yaki fi sabilillahi, kayan tahiya yaki, faqad gaza, yana da lada kwatankwacin wanda ya tahiyo yaki. Wa man khalafa ghaziyan fi sabilillahi, wanda ya tsare ma mai tahiya yaƙi, ya tsare mishi gidan shi, ya kula mishi da iyalin shi, ya kula mishi da ɗawainiyar gidan shi har ya je ya dawo, bi khairin, da abun ayyuka na alkhairi, faqad gaza, shi ma yana da lada wanda ya yaƙi. To kaga wani hadisi yana karantar da mu falalan mala ya ce falala ce ga wanda ya yi ƙoƙari ya shirya ya tanadi mai tahiya yaƙi. Wanda ba ka da halin tahiya yaƙi, ko za a tahiya ba ka cikin masu tahiya, kana da cikin masu uzurin da an ɗauke musu tahiya, ko kuma kai ba ka iyawa, ko kuma ba ka ra'ayin ka tahi, amma sai ka yi ƙoƙari wanda za ya tahiye, sai ka yi ƙoƙari ka mishi tanadi, to kai ma kana da lada kwatankwacin wanda ya je yo yaƙin fi sabilillah. Haka duk wani aikin alkhairi, ba sai yaƙi kaɗai ba, duk wani aikin alkhairi wanda kai ba ka iya zuwa ko ba ka cikin ahalin masu tahiya su yi wannan aikin, amma ga wasu masu tahiya, sai ka yi ƙoƙari ka tanadan musu abubuwan tahiya, to wannan kana da lada kwatankwacin wanda ya je ya dawo. Mun fahimta? Wannan aiki alkhairi, aka ce aiki alkhairi umuman ne, tanadin da za ka mishi. Misali, in za a taya wa'azi, sai ka tanadi abin da abinci, ko ka tanadi mota ka ba da, ko ka zuba mai, ko ka ɗauki ɗawainiyar tahiye, ko ka ɗauki malami ka kai shi wani ƙauye ya riƙa koyarwa, ka ɗauki nauyin shi. Kaga wannan jihadi ne ta ɗaukar kalmar Allah. To sai ka ɗauki nauyin shi ya je ya diya wannan ɗawainiya. To wannan faƙadar gaza, kai ma kana da lada kwatankwacin yadda wancan ke yi. Haka ɗalibin ilimi yana son ya je yo karatu, ka ɗauki nauyin shi ya je yo karatu ya dawo, ka biya mai ɗawainiyar tahiya, ka biya mai ɗawainiyar karatu, wannan kai ma ka yi jihadi fi sabilillah. Mun gane? Malik annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khalafa gaziyan, wanda kuma ya tsare ma mai tahiya yaƙi gidan shi, ɗawainiyar gidan shi kace ka ɗauki. Kaga nan wurin kaga abubuwa guda biyu ne. In baka ɗauke mai tahiya yaƙin ba, sai ka ce tahi gidan shi, ci da sha ka ɗauke har ya dawo, wasu matsalolin gidan shi na zuwa asibiti da wasu abubuwan da ake buƙata a gidan shi ka ɗauke har ya dawo. Kaga wannan kai ma wa kada kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khalafa ghaziyan, wanda ya ɗauke ɗawainiyar wanda ya juya baya tafi, kai ka ɗauke nauyin shi, to kai ma ka yaƙi fi sabilillah. Haka ɗalibin ilimi yana son ya tai karatu, amma ba yadda za ya bar iyalin shi, sai ka ce ka tsare mai gidan. Mun fahimta? Ko kuma maraya wanda mahaifin shi baya da halin da za ya zuba mai karatu, kai sai ka ɗauki nauyin shi ka zuba mai karatu. Duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata masu kuɗin mu su riƙa lura da irin wannan. Ko ɗalibi gaya ga ilimin ga karatun yayo, amma babu makami, Bai da littafi, sai ka sai littafin ka bashi. To duk wannan ka taimaka wurin ya ɗaukaka kalmar Allah fi sabilillah. Mun fahimta? Na Ibn Usaymin ya ce a ƙofa ta alkhairi, duk wani aikin alkhairi wanda kai baka cikin wanda za yi, sai ka ɗauke nauyin aje a yi, to kana da ladan wanda ya je wannan aikin fi sabilillah. In ka ɗauki nauyin ɗalibi ya je ya karatu ya dawo, kaga duk abin da zai karantarwa ilimin shari'a, duk abin da ya karanto na ilimin shari'a ya zo karantar da al'umma, sadaka tijariya ce gare shi da yake isar da ilimi. To kai kuma, kai ma kana da ladar sadaka tijariyan nan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala khairin ka fa'ilihi, duk wanda ya nuni akan ayi aikin alkhairi kamar wanda ya aikata shi ne. To duk wannan ƙofa ce wadda ta kamata mu yi ƙoƙari mu zuba kuɗaɗen mu. Sannan za mu ganin cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya yaƙi, wani baya da hali amma sai ya ba da dokin shi, ya ce a hau dokin shi a tahi. Mun fahimta? Ko kuma ya ɗauke nauyin ka ka tahi, abincin gidanka ko kuma ya ɗauke ka je ka yaƙi fi sabilillah. Duk wannan haka ne. Malami ya ce yana son ya tafi wani ƙauye, yana son ya je ya kwanakai can saboda jahilci da ake can, yana son ya karantar da mutane can al'umma, amma in ya tafi gidan shi akwai matsala, sai ka ba shi guziri kuma ka ba shi abin da za a bari gidan shi. Duk wannan yana daga cikin man jahaza ghaziyan, saboda me? Kofa buɗe ce, ƙofa alkhairi. Duk abin da ake na alkhairi wanda wani za ya tahiya yayi, ba ka da halin tahiya, ko kuma kana da halin amma kai ba ka zuwa, sai ka ɗauki nauyin a tahi. Mun fahimta? Wannan akan wanda aka tahi da shi ban da shi. To inda kai ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ga sahabbai nan za a tahiya yaƙi, bai da halin, wasu ba su da hali, amma ya ɗauke nauyinsu. Mun gane? Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa laysa ala du'afa, babu matsala ga bayan Allah waɗanda masu rauni ne, Allah bai aza musu min harajin da nauyin da za su iya tahiya yaƙi, su zo su ce musu roƙe ka, ka ɗauka musu, ka ɗauke musu nauyin tahiya. Mun gane? Ka ɗauke musu nauyin iyalinsu, ka ɗauke musu nauyin abincin da za su taya. In aka ta yaƙin, shi in ya tafi ba ma yadda abin da za ya ci can wurin, ba ya da abincin da za ya ci can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke nauyin. Wani sai Annabi ya ce mishi ban da hali, ban da halin da zan ɗauka nauyin. Kaga karan kan shi yana ƙoƙarin yadda za yi da kanshi, barantana wani. To haka in za a taya wa'azi, misali ga wani yana son ya taya wa'azi, ya shiga motar ka ko tahi, ka ɗauki abincin shi komi da komi. Mun fahimta? Ko malami wanda an gayyace shi za zuwa yi wa'azi amma bai da halin tahiya, sai ka ɗauke nauyin shi, kai za ka tuƙa shi da motar ka, ka je ka kai shi wurin wa'azin nan, ya je wa'azi ya yi bayani, dan kalmomin ɗaukar kalmar Allah ne ya yi bayani kuma ya dawo. To duk wannan yana daga cikin man jahaza ghaziyan. Mun gane? Sai babi na gaba, babu istimrar jihad ila yawm qiyama, babi mai magana akan cewa jihadi ƙofa buɗe ne har ranar tashin alkiyama. An Mu'awiyah radiyallahu anhu qala sami'tu nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din wa innama ana qasimun wallahu yudi ولن تزال هذه الأمة، وفي رواية من أمتي أمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم، وفي رواية ولا يكذبهم وما من خذلهم حتى يأتي أمر الله، وفي رواية ولا يزال هذه الأمة مستقيما مستقيما حتى تقوم الساعة. Hadisi daga Muawiya, Allah ya kara mashi yarda, ke cewa ya ji annabin Allah yana faɗa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, duk wanda Allah ke son shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Yufaqihuhu, kalmar fiqhu nan wurin fahimta, Allah ya fahimtar da kai addini, alkhairi ne yake son ka da shi. Mun fahimta? Ba ana nufin ba duk wanda Allah ke son shi zai fahimtar da shi ilimin fiqhu, dahara, azumi, zakka, a'a, addini, ilimin addini. Sai ka ga bawan Allah, Allah ya sanar da shi ilimi na shari'a, ɓangaren aƙida, ɓangaren fiqhu, ɓangaren komi da komi. To shine fahimta ta addini, ka fahimci addini. Wani Allah subhanahu wataala bai bashi wannan ni'imar ba, yana shi yana gani, amma ga yanan cikin rayuwar shi cikin jahilci, amma kai sai Allah ya zabo ka. Ashe mafhumul mukhalafa, wanda Allah bai sanar da shi addini ba, Allah bai san shi da alkhairi.
Man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah ke son shi da alkhairi, sai Allah ya sa ka fahimci addini, ka ganka kawai kowane lokaci kana neman fahimta, kana neman sani na addini. Mun fahimta? Wani yana can hankalin shi kwance yake shi, amma kuma ko ɗahara bai iya ba, ko tsarki bai iya ba. Da ya kabbar sallah za ka gano cewa wannan bawan Allah yana da naƙasu ɓangaren ilimin addini, bai san addini ba. Mun fahimta? To kaga in kai Allah ya zaɓe ka, ka ganka bisa hanyar addini, to Allah ne ya zaɓe ka, yana son ka da alkhairi. Mun gane? Wasu malaman suka ce fiqhu fi dini nan wurin ilimi, fiqhu fi dini nan ilimi. Mun gane? Ba ilimin addini ba, a ilimi ka zanto ka san ilimin addini gaba ɗaya ta ɓangaren jami'i shawanib, ka san alƙur'ani, ka san ma'anar shi, ka san aƙida, kana da tatacciyar aƙida, irin aƙidar da Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da jama'a. Ka san yadda za ka bauta ma Allah, ka san umarni, ka san hani. To kaga wasu malaman suka ce a Allah subhanahu wataala yana sanar da kai ilimin shari'a, wasu kuma suka ce Allah subhanahu wataala yana sanar da kai addini. Akwai bambanci ga ilimin shari'a da ilimin addini? Akwai bambanci. Wannan malami ne, Allah ya sanar da shi jami'in shawanib ilimin shari'a, kai kuma addini ne kake a aikace, amma ba ka karance shi ba. Mun fahimta? To kaga dukkan in ka samu kanka gaba ɗaya, ka samu ka haɗa wannan abubuwan guda biyu, to kaga Allah subhanahu wataala yana son ka da addini, yana son ka da alkhairi, afwan. Allah ya sanar da kai ilimin shari'a, ɓangaren addini, ɓangaren alqur'ani, ka san alqur'ani, ka san ma'anar shi, ka san fassarar shi. Mun gane? Sannan ɓangaren aƙida, kana da tatacciyar aƙida. Sannan kuma wurin ibada ka san yadda zaka ka bauta ma Allah. To kaga wannan Allah ya sanar da ka addini, Allah yana son ka da alkhairi, shi yasa ya aza ka musu wannan hanya. Amma wani za ka ganin cewa ga yana yana ibadai, amma bai san yadda yake ibada ba, saboda ni bai je karance ta ba. Wani kuma Allah ya bashi ilimin da ilimi yake yi, sai da ya karance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ma ana qasimun, nake cewa ni mai rabawa ne, wallahu yu'di, Allah shi ke badawa. Ni kawai ni mai rabo ne, in kasa in ba wancan haƙin shi, in ba wancan haƙin shi, amma wanda ke badawa Allah ke badawa. Kaku zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wancan ya hana wancan, a mai badawa shine Allah, ni kuma ni mai rabawa ne kawai. Annabi ke cewa walan tazalu hazihi umma, walan tazalu hazihi umma, wannan al'ummai, kalmar umma malamai sun mata fassara. Dukkan inda zaka bincikawa idan ka ji fassara al'umma, ita ce al'umman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa tare da ita, kuma ya karantar da ita, ya karantar da su addinin sunna. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi su wane ne umma, yake cewa ma ana alaihi al-yawm wa ana wa ashabi. Al'umma ita ce al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Kenan in aka ce al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙofa buɗe kowa da kowa, a abu wanda ke bisa addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san aqida, yana bauta ma Allah shi kadai, ba ya hada shi da wani wurin bauta, sannan kuma ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya san la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yana bauta ma Allah shi kadai, ba ya hada shi da wani wurin bauta, sannan kuma yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. To Annabi suke cewa wannan al'umma ba za ta gushe ba, tana bisa alkhairi. Wata ruwa yake cewa min ummati, daga al'ummata, ummatan, a samu wata qa'imatan ala amrillahi, tana bisa al'amarin Allah, tana bisa umarnin Allah. La yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya saba musu ba zai taba cutar da su ba. Wa fi ruwatin wala man kazzabahum, ko wanda ya ƙaryatar da su, wala man khazalahum, ko wanda ya tozartar da su, hatta ya ti amrullah, har sai al'amuran Allah ya zo. Kenan tun daga harkon addini har zuwa ina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa har sai Allah ya kawo al'amarin shi. Yaushe ne Allah za kawo al'amarin shi? Yaushe ne Allah za kawo al'amarin shi? Da yawa an ce tashin alkiyama. Eh, kowa zai ce ranar alkiyama. A'a, lokacin da nasara ta zo.
Mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma ta ba za ta goshi ba, tana bisa kan alkhairi har lokacin da Allah ya kawo alkhairin shi, Allah ya kawo al'amarin shi. Ƙarƙashin wani hadisi, maganin malamai cewa al'amarin Allah zai zo kafin tashin alƙiyama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa al'umma ta alkhairi wadda ke cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ɗauke kowane mummuni kafin tashi alkiyama, sai a bar ashirarin nas, gare su ne alkiyama za ta tashi. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin cewa za a ɗauke kowane mummuni, ƙarshe ashirarin nasu za a bari, gare su na za a tashi alkiyama. To kaga wannan yaushe ne al'amuran Allah zai zo? Tashi alkiyama kenan. Mun fahimce da hadisin yake? Na'am. Kenan wannan ya nuna cewa ƙofar jihadi buɗe take har lokacin da Allah zai kawo al'amarin shi. Wa fi ruwatin wala tazal hazihi ummata mustaqiman, wannan al'umma ba za ta gushe ba, tana miƙe, tana bisa addini, tana bisa istiqama, hatta taqumu sa'a, har sai ranar alƙiyama, har sai tashin alƙiyama ya zo. To kaga wannan ruwaya Imam Bukhari kadai ya fitar da, Imam Muslim bai fitar da shi ba. Ruwaya da cewa al'umma ba za ta gushe ba bisa alkhairi, mun gane, tana bisa istiqama har sai ranar tashin alkiyama. Mun fahimta? Wani hadisi yana karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu cewa idan akal Allah ya soka da alkhairi, Allah yana son ka, sai ya karantar da kai ka ganka bisa hanyar addini. Kuma wannan na nuna mana cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cikin alkhairi, mafificiya al'umma. Allah subhanahu wataala ya fifita al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wurare da dama, mun karanto wannan. Mun fahimta? Kaɗan daga cikin falalar da Allah ya ma wannan al'ummai wadda bai ma wata al'umma ba, babu al'umma da ta samu wannan falala in ba al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisi ya mun karanta hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa uditu khamsun lam yu'ta ahadun min al-anbiya'i qabli, an bani wata falala, wasu abubuwa guda biyar ba a taɓa ba wata al'umma ba, wani annabi ba kafin ni. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ke da wannan falala da shi da al'ummar shi. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ke da wannan falalai. Abubuwa guda biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce an bashi. Na farko ya ce uditu shafa'a, an bani ceto, babu al'ummar da aka ba ceto. Mun gane? Waje ilayatul ardi masjidan wa tuhura, an samu na ƙasa ta zanto masallaci kuma mai tsarki, zan iya sallah da inda na ga dama, in share ƙasa kawai in sallah. Sannan kuma wannan ƙasar zan iya taimama da ita. Babu al'ummar da aka ba, babu annabin da aka halatta ma wannan yayi taimama in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma duk inda kake zaka share ƙasa, kana cikin gona kana noma, zaka share wuri kawai kai sallarka. Mun fahimta? Annabi ke cewa uhillat liyal ganaim, an halatta mana ganima. Babu al'ummar da ta wuce, al'umma da ta wuce, annabawan da suka wuce, idan suka je suka yi yaƙi suka samu ganima, ya suke da ita? Ƙona ta suke yi. Bai halitta ka ci ba, bai halitta ka ba wani ba, ƙona ta ake. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa uhillat liyal ganaim, an halatta mana ganima. Idan muka je muka yi yaƙi muka samu ganima, an halatta mana mu ci. Ko ba haka ba ne ba? Annabi yake cewa bu'istu, kulli nabiyyin bu'isa ila ummati khassa wa bu'istu ila nas amma, wata wayan khafa. Annabi ke cewa an aiko ni, kowane annabi ana aiko shi ga al'umma shi ne shi kadai. Annabi Nuhu an aiko shi ga al'umma shi gadai. Zaka yi cewa kowane annabi ana cewa walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi wa ila adi, shi ma ila qaumi, kowane ne akan al'ummar shi kadai. Annabi ke cewa ni kuma an aiko ni game ga mutane gaba ɗayansu. Mun fahimta? Annabi gaba ɗayan al'umma aka aiko shi. Shi yasa yanzu ba Yahude dole in bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce a shi Yahudancin shi yake, kuma Yahudanci a Taura aka sauka musu, kuma Annabi Musa ne, sai mu ce ka kafirta, dole sai ka dawo ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Haka ba Nasare wanda ke Kiristanci, in ya ce ba yabon addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi Annabi Isa aka aiko mai, ko kuma Injila aka sauka mai ta littafi, Sai mu ce dole sai ka dawo ka bi Alqur'ani, dole sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga mutane ne gaba ɗayan su. Mun fahimta? Falala ta biyu ga Allah da Allah ya ma wannan al'ummai, Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta zanto ita ce shaida ga sauran al'ummomi ranar alkiyama. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ke cewa mun sa ku ku al'umma ta tsakiya ce. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce mukarrama ta tsakiya, baina ifrat wa tafrid. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaka tsakiya take, baina ifrat wa tafrid. Wasu sun yi guluwi sun wuce iyaka, wasu kuma sun yi sakaci. Mun fahimta? Wasu sun yi guluwi sun kai annabawansu sun zanto alloli, wasu kuma suka yi sakaci suka mai da annabawansu abin wasa, suka kashe annabawansu. To al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam mu muna tsaka tsakiya, muna girmama kowane annabi. Babu al'ummar da ke girmama kowane annabi in ba al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba Yahude bai yarda da Annabi Isa ba, ba Nasari bai yarda da Annabi Musa ba, bai yarda da kowane annabi ba in ba annabin shi ba. Mun fahimta? Mu kuma fa mu mun yarda da kowane annabi. Allah ke ce amanar rasulu. Kaga mun iman gaba ɗaya, mun ne kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli, duka mun iman da littattafai gaba ɗaya. Duk musulmin da a yanzu ya ce shi bai yarda da Injila ba, sai mu ce mimi ya kafirta, saboda magana Allah ce, dole kai iman da Allah, dole kai iman da magana Allah. Mun fahimta? Yanzu kaga ba Nasari bai yarda Alqur'ani ba, ba Yahudi bai yarda da me ba, bai yarda da Injila ba, bai yarda Alqur'ani ba. Mu kuma fa mun yarda da Alqur'ani, kuma mun yarda da Attaura, mun yarda da Injila, mun yarda da Zabura, mun yarda dukkan littattafan addini da littattafan da kutubus samawiyya, mun yi imani da su, mun yarda. Mun fahimta? To kaga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaka tsakiya take, wadda al'umma ce wanda Allah ya zaɓe ta tana tsaka tsakiya. Allah zai shaida gare mu, wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shaida gare mu, mu kuma zanto mu ne shaida ga sauran al'ummomi. Kamar da hadisi ya tabbata, mun karanta Kitabul Iman, za a zuwa da Annabi Nuhu a sararin tashi alkiyama gaban al'umma gaba ɗayansu, a tambayi Annabi Nuhu: hal ballagata, ka isar da abin da muka saƙon da muka aika ka zuwa ga al'ummarka? Ya ce ya isar. Al'umma a juyo a tambayi al'umma su ce ba wanda, ma ja'ana min bashirin wala nazir, su ce babu wanda ya zo mana wa'azi. To kaga sai a dawo ga Annabi Nuhu, wa zai zanto shaida gare shi? Wa zai shaida? Wa zai da wa za ka kawo shi cewa ka aikata abin da muka aike ka? Sai ya ce al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma za mu shaida, mun karanta cikin Qur'ani: inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum azabun alim. Mun fahimta? To kaga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce tsaka tsakiya. Falalar da Allah ya yi ma al'umman mu, idan Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu, idan najasa ta samu jikinka zaka wanke ne, idan najasa mukhaffafa ce zaka yi ruwa. Su kuma al'umma Bani Isra'ila sai dai su yi me? Sai dai su yanke wurin. Kaga wannan falala ce Allah ya mana, ya zaɓe mu, ya karrama mu da wannan. Mu sai dai mu yi tsarki mu wanke wurin, su kuma sai dai su yi me? Sai dai su yanke wurin. Mun fahimta? To al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce mukarrama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar kiyama za a tambaye shi, Annabi ke cewa Allah ya nemi zaɓi na, a bani ceto ko kuma a sa rabin al'umma ta gaba ɗayansa ‘yan aljanna ne. Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tambaye shi, a baka ceto ko kuma a sa dukkan al'umma, rabin al'umma ka gaba ɗaya ‘yan aljanna ne, rabi ne ba za su shiga aljanna ba. Annabi sai yake cewa ikhtartu shafa'a, sai na zaɓi ceto, saboda ceto za ka yi har ranka ya so. Mun gane? Har Allah subhanahu wata'ala ya kwanta maka da hankalinka, ka ƙoshi, ka ƙoshi. Amma in daga nan an gaya maka rabin al'umma za su ga rabin ha. Mun fahimta? Allahu a'lam. Sai babi na gaba. Babu malam yake cewa babu alkafir yaqtul muslim thumma yaslim fa فيسدد بعد ويقتل. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يضحك الله إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر يدخلان الجنة، يقاتل هذا في سبيل الله فيقتل، ثم يتوب الله على القاتل فيستشهد. Hadisi Abi Hurairah yake cewa manzo Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce, yadhaku Allahu ila rajulaini, Allah subhanahu wataala ranar alkiyama zai yi ma wasu bayan Allah dariya saboda wani abun mamaki. Ya qatul ahaduhum al-akhar, ɗayan su zai kashe wani, mutane guda biyu, ɗayan su zai kashe wani. Yadkhulani aljanna, su biyun kuma su shiga aljanna. Yaya hakan zai faruwa? Yuqatil hadha fi sabilillahi, wannan zai kashe wannan dan yana ɗaukar kalmar Allah, fa yuqtal, sai a kashe shi. Summa yatubu Allahu ala alqatil, sai Allah ya yafe ma wanda ya kashe, fa yastashhad, shi ma sai ya shahada. Mun fahimta? Mutane na guda biyu, da kafiri da musulmi, an ta yi hilin yaƙi, wancan kafirai ne, wannan musulmai. Wancan musulmin yana yaƙar kafirai, sai kafiri ya zo ya haɗu da musulmi ya kashe musulmi. Wannan musulmin da aka kashe, me matsayin shi? Ya yi shahada. Shi kuma wancan kafirin sai Allah ya mai gamdakatar, Allah ya zaɓe shi, sai ya musulunta. Ya kashe musulmi amma sai ya musulunta. Idan ya musulunta kuma sai ya shiga ya yi yaƙi, shi ma sai a kashe shi. Shi ma yana yayi mai ya yi shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Allah zai ma wasu bayan Allah guda biyu dariya saboda abun mamaki, ɗaya zai kashe wani amma kuma su shiga aljanna. Mun fahimta? Wani hadisi yana karantar da mu siffofin Allah subhanahu wataala. Daga cikin siffar Allah yana dariya. Mun fahimta? Wannan mu'tazilawa da mu'attila sun ƙaryatar da wannan magana, ma'ana sun nuna cewa Allah ba daga cikin siffofin, tawaya ne ka siffanta Allah da irin wannan siffofin. Mu kuma yi imani Allah subhanahu wataala yana magana. Mun tabbatar da Allah subhanahu wataala yana dariya. Mun tabbatar da Allah subhanahu wataala yana da hannu, yana da ƙafa, duka wani alƙur'ani ya sanar da mu. Mun gane Allah yana da hannu, yana magana, yana dariya, duka Allah ya sanar da mu. Nassi ya sanar da mu haka. Duk wanda ya inkarin ɗaya daga cikin wa'annan, ya inkarin cewa Allah bayan wannan, in ma ya yi inkarin cewa Allah bai siffantu da su ba, kenan ka karantar da aya alqur'ani, ka kafirta. Mun fahimta? Duk abin da addini aya ta sanar, kai kuma kai inkarin shi. Menene mu ɓangaren sunayen Allah da sifofin shi? Mu yi imani, mu miƙa wuya. Idan kai inkarin ɗaya daga cikin wannan, siffa ce ta aikin mai kafirci, ka karanta da alqur'ani. Mun fahimta? Kaga wannan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Allah subhanahu wataala ya da yana dariya. Mun fahimta? Wannan kuma hadisi yana karantar da mu cewa Allah subhanahu wataala mai karamci ne. Ka kashe mutum, me hukuncin kashe mutum musulmi? Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, da gangan ka kashe shi. Mun fahimta? To amma sai Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya karrama ka, ya saka tuba. Idan wani yana cewa ƙofar tuba buɗe take, duk abin da ka aikata na zunubi, in ka tuba Allah zai yafe maka. Babu zunubi a doron duniya wanda za ka roƙon Allah ya yafe maka shi, ka tuba ka bari, face sai Allah ya gafarta maka shi, ko ma wani irin zunubi ne. Mun fahimta? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Allah ba zai gafarta mu mai shirka ba in ya mutu yana shirka, amma Allah zai gafarta ma wani abin da ba shirka ba, ko ma menene. Mafhum mukhalafa, wannan aya tana karantar da mu cewa duk abin da ba shirka ba ne ba, in ka mutu kana aikata shi, in Allah ga dama yana iya gafarta ma. Amma ita shirka ita kadai ce Allah ya kiɗe ya ce in ka mutu kana aikata. Ashe ko da shirka ne, in baka mutu bisa ita ba, ka tuba, Allah zai gafarta ma. Mun fahimta? Kofar tuba buɗe take, kamar yadda mai Sulamul Wusul yake cewa wa tuqbalu tawbatu qabla al-gargara. Allah yana karɓar tuba in dai baka zo gargara ba. Gargara shine idan mutum ya zo mutuwa. Mun fahimta? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa yaqbalu Allahu tawbatal abd ma lam yughargir.
Allah yana karɓar tuban bawa in dai bai kai gargara ba. Mun gane? To gargara in ka zo wurin mutuwa, to nan wurin Allah bai karɓa tuban wanda sai da ya zo mutuwa sannan ya tuba. Mun gane? Na'am. Wannan kuma hadisi yana karantar da mu cewa shahadan kafiri, di ba wannan bawan Allah me ya aikata? Bai aikata, bai daɗi, bai aikata dogon aiki ba. Me ya aikata? Aikin shi kafirci, amma da ya musulunta kuma ya shiga yaƙi kuma aka kashe shi. Kaga bai aikata wani aiki mai yawa ba sai yaƙi fi sabilillah. Kaga sababin shiga aljanna bawa ashe yaƙi, jihadi, yin shahada ɗaya ne daga cikin sababin da zai sa mutum ya shiga aljanna. Mun fahimta? Sai babi na gaba. Babu alkhair ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyama. Babi mai magana akan cewa alkhair, doki, ma'qudun fi nawasiha alkhair. Allah subhanahu wataala yana sa alkhairi ga goshin kowane doki, yana sa alkhairi ga goshin kowane doki wanda aka keɓe shi a yaƙin, a ta yaƙin fi sabilillah har ranar tashin alkiyama. An Urwatul Bariqi radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: alkhair ma'qudun fi nawasiha alkhair. Alkhairu, kalmar khail ana nufin da abun hawa wanda ake taya da shi yaƙin fi sabilillah. Mun fahimta? Amma fassara shi da harshen Larabci shine doki. Fassara shi da harshen Larabci shine doki. Amma ana hadisi, dabba wadda aka tanade ta dan aje a yaƙin fi sabilillah. Annabi ke cewa ga goshinta an rubuta alkhairi gare ta ila yawmin qiyama, har zuwa tashin alkiyama. Akwai ruwaya da ta tabbata, ruwaya ingantacciya, cewa alkhairu maqudun fi nawasi alkhairu wan nailu ila yawmil qiyama. Wan nail, kalmar nail nan wurin muttafaqun alaihi, Bukhari, Muslim busu rawaito wannan annail ba. Ma'ana duk abin da wannan dokin za a zuwa a nemo, Allah subhanahu wataala zai rubuta wa mai shi lada har zuwa tashi alkiyama, na ajr, na lada, wal magnam, da ganima. Mun fahimta? Ma'ana Allah subhanahu wataala ya karrama a ruwaya da ke nuna cewa albarakatu fi nawasil khair, albarka tana nan ga goshin duk dokin da aka keɓe shi, aka aje shi wannan dan ayo yaƙi fi sabilillah ne. Albarka tana nan ga wannan dokin. Ma'ana ba ana nihin goshi wannan wanda kake sallah da shi ba, ga goshin doki. A ana nufin duk dokin da aka keɓe shi fi sabilillah, to alkhairi da albarka tana nan gare shi har tashin alkiyama. Waccan ruwaya da ke nuna ci annail, duk abin da aka shi aka nemo da wannan dokin, in dai ka riga ka keɓe shi ne dan fi sabilillah, to duk abin da aka shi aka yi na fi sabilillah da wannan dokin, mai shi wanda ya tanade shi yana da ladan shi tashin alkiyama, za ta tabbata a gare shi har sai an yi tashin alkiyama, Allah mai sakamako. Mun fahimta? Ba ana nufin ba dokin zai dawwama har tashin alkiyama. A ladar da ka samu tana nan dawwame har ran tashin alkiyama. Mun fahimta? Kaga wannan ya nuna, ya karantar da mu falalan keɓe abin hawa don a yi aikin alkhairi da shi. Falalan keɓe abin hawa don a yi aikin alkhairi da shi. Kana da abin hawa, sai ka keɓe wannan abin hawan, ga yanan duk inda za a tahiya, in dai aiki alkhairi ne, a zo a ɗauka, ga yanan cike da mai. In mota ce, in za ta yi wa'azi, ga ta nan cike da mai, a ɗauka a tahi a yaƙi, a je a yi ɗaukar kalmar Allah, a je a yi wa'azi, a tunatar da mummunai, a je inda wasu suna cikin jahilci, a je a karantar da su, a hidda musu jahilci. Ga abun hawa na wurin, ba sai kun biya kuɗin haya ba. Mun fahimta? To duk dokin da aka keɓe dan a je a yi yaƙi ne a ɗaukar kalmar Allah, to wannan mai shi yana da lada. Hadisi ya tabbata, duk dokin da aka keɓe shi ba a zuwa ko ina da shi sai ɗaukar kalmar Allah, da abincin da dokin ya ci, da bayan garin da dokin ya yi, da hitsarin da dokin ya yi, dukkan su lada ne wurin Allah subhanahu wataala. Wannan dokin mai shi yana ta samun lada, ga yanan tsaye, ba a tahi ba, ba inda aka je da shi, zaune yake ana ta ciye da shi. Annabi ke ciya ciyawar da ya ci da bayan garin da ruwan da ya sha, dukkan su lada ne ga mai shi. To kaga doki alkhairi ne ga wanda ya keɓe shi dan me?
Dan ɗaukaka kalmar Allah. To haka mota, duk wanda ya keɓe mota ya ba da wannan mota dan a yi aikin Allah ne kawai, to duk aikin da aka yi da ita, mai ita yana da lada wurin Allah subhanahu wataala. Sai babi na gaba, babu sabaq bainal khayl, babi mai magana akan tsere wurin training na dawakai waɗanda za a taya da su yaƙin fi sabilillah. Mun fahimta? An Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: sabaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna al-khayl allati qad udmirat fa arsalaha min al-hafiyai wa kana amuddaha saniyatul wada. Qala Abu Ishaq: fa qultu li Musa: fa kam kana bayna dhalika? Qala: 6 ميال أو 7، 6 ميال أو 7. Hadisin Abi Rafi, hadisin Nafi, wanda Nafi ɗalibin Abdullahi bin Umar, wanda mun sha faɗa, maula Abdullahi bin Umar, wanda kuma Abdullahi bin Umar shi ya ‘yanta shi, kuma ya zanto ƙalƙashin shi, kuma ya zanto babban ɗalibin shi. Ba Abdullahi bin Umar cikin manya-manyan ɗaliban shi babu kamar Nafi. Manya-manyan ɗaliban Abdullahi bin Umar babu kamar Nafi, kuma shi ya ‘yanta shi. Mun fahimta? Nafi kuma malamin Abdullahi, malamin wa? Imamu Malik. Kenan Nafi yake cewa Abdullahi bin Umar yana cewa sabaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainal khayl, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsere, ya sa dawakai sun yi tsere, allati qad udmirat, dawakai wa'anda aka dammara su. Idmar shine dabba a ƙibata abinci dan ka cikin ta yi nauyi. Mun fahimta? Dabba a ƙibata abinci dan ka cikin ta yi nauyi, in cikin ta yi nauyi ba ta iya tsere, ba ta iya gudu. Mun fahimta? Shine tseren daga ina? Fa arsalaha min alhafiya wa kana amuddaha saniyatul uli, saniyatul wada. Wuri ne a garin Madina. Abu Ishaq yake cewa na tambaye Musa me tsakanin Hafiya da zuwa Saniyatul Wada, ya ce kwatankwacin mili 7 ko mili 6. To haka kaga dabbar da ba a bata abinci ba sosai ta ƙoshi, kaga ta yi gudun maili nawa? Maili 7. Wa sabaqa baina khayl lazi lam tudammar, da dabbar da ita kuma aka yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wasu wa'anda su ba a hana su cin abinci ba. Fa arsalaha min thaniyatul wada wa kana amuddaha masjid Bani Zuraiqin. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wadda ita ta ci dabba, ta ci abinci sosai, allati lam tudammar, wadda ba a hana ta ci abinci ba. Tsawon kuɗin da ta yi daga ina? Daga Saniyatul Wada zuwa Masjid Bani Zuraik, shi ma wuri ne kusa kusa ne, bai wuce kilo 1 ba. Yake cewa fa qultu: fa kam kana bayna zalika? Qala: milun aw nahu. Yace mili 1 kawai, mili 1 kawai, aw nahu, ko kuma abin da bai kai haka ba. Wa kana Ibn radiyallahu anhu ma mimman sabaqa fiha. Yana Abdullahi bin Umar yana daga cikin wa'anda Nafi ke cewa Abdullahi bin Umar yana daga cikin wa'anda aka yi tsere din. Yana wannan ya nuna mana cewa kulawa da dabba, a tanade ta dan ta a mata training, dan aka ta yaƙi akwai inda aka je gudu ne za a yi, akwai inda aka je tahiya ce doguwar tahiya. To in ya zanto dabban an saba mata da yawan cin abinci, to dole sai an bata. To kuma aka bata abincin, ana iya tahiya masa hanya ta kasa. Mun fahimta? To shi yasa tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa su riƙa tsere dan a riƙa ware dabbobi waɗanda masu ƙoƙari, waɗanda da an ce nan yaƙi daga nan zuwa ƙasa kaza, zuwa wuri kaza, wannan dabba an yarda da ita, an san ta iya tahiya. Mun fahimta? Wani hadisi yana karantar da mu muhimmancin tanadin abin hawa don yaƙi fi sabilillah. Wanda ya tanadi dabba, ya kula da ita, ya bata training, duk lokacin da aka tashi komin dare a zo a ɗauke ta. Wannan shine wanda ya tanadi dabba don ɗaukar kalmar Allah. Kamar da hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa abun hawa guda uku ne, doki wanda aka tanade shi ga mai su guda uku ne. Akwai wanda ya tanade shi ne don kawai ɗaukar kalmar Allah, ya sau dokin nan ne kawai don ya ba shi training, ya ba shi abinci, ya ba shi komi da komi, duk lokacin da aka tashi yaƙin fi sabilillah a zo a ɗauka, ba dan ya hau ba ne ba, ba dan ya amfani da shi ba, dan ɗaukar kalmar Allah ne. Mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yana da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai na uku, sai na biyu, Wanda ya tanade shi dan ya zanto sitir ne gare shi, dan ya sitirta kanshi, ya rufa ma kanshi asiri. Ya saye dokin shi ne dan duk lokacin da ya tashi bukatun shi ya biya ma kanshi buƙata, dan rufa ma kanshi, dan sitirta kanshi. Mun fahimta? Dan bukatun kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na uku, wanda ya tanadi doki ko abin hawa dan alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce shi kuma wannan yana da wuzur, yana da zunubi. Ka tanade shi ne dan alfahari, dan ka yi ma mummunai musulmai ɗagawa cewa ba ku da irin wannan. Kaga yana musulmai in an tashi yaƙi, to shi yanzu nashi na alfahari ne. Lokacin da musulmai ke buƙata a taimaka a ba da abin hawa a tai, ce banda dai wannan. Kuma ga ya shirya shi, ya tanadi shi, ya mai training, amma dan alfahari, dan riya, dan ɗagawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shi wannan da kuɗin shi ya sawo shi, amma kuma zunubi yake ɗauka. Allah ka tsare mu. To kaga wannan ya nuna cewa falalan yin yaƙi fi sabilillah, falalan tanadin abin hawa, in ka tanadi shi dan me? Dan buƙatar kanka, ba dan ka ba da fi sabilillah, naka ne ka buƙata. To wannan Annabi ke cewa wannan sitira ce ya idan ya rufa ma kanshi asiri ba tare da ya kaskantar da kanshi ba. To wanda kuma ya dan riya, shi kuma yana da me? Yana da zunubi. Sai babi na gaba, babu fadl mujahidina alqa'idin, babi mai magana akan falallan masu zuwa jihadi fi sabilillah da wanda ke zama gida ba za su tahiya ba. An Zaid bin Sabit radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah annabi sallallahu alaihi wasallam amla alaihi. Jabir Zaid yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi, ya karanta mai yana rubutawa, la yastawi alqa'iduna min almu'minin, har zuwa ƙarshe ala wal mujahidun fi sabilillah. Fasha'ahu Ibn Umm Maktum, sai Abdullah ibn Umm Maktum ya zo wajen, huwa ya mudda alayya, qala ya Rasulullah, sai ce ya annabin Allah, wallahi law la wallahi law astati'u al-jihad la jahadtu. Yace ya annabin Allah, inda na iya zuwa jihadi da na yi jihadi. Wa kana ama, sai da bawan Allah ya kasance makaho ne. Fa anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sa'an Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ghairu ulil darari, banda wa'anda suna da cuta. Mun gane. Wa fakhizuhu ala fakhizihi, zai da yake cewa cinyar shi tana bisa cinyarsa. Fa saqulat alayya hatta khifta alla an taradda fakhizi, an taradda kenan an talankwashi kenan. Yake cewa cinyar shi tana bisa cinyata, har na ji tsoron kada ta cinyar ta yi nauyi, ina gudun ka talankwashi. Summa suriya anhu fa anzalallah, sai aka mashi sauƙi, sai Allah ya saukar da ghairu ulul darari, banda wa'anda ke cikin uzuri, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke ce wa'anda suka tahi yaƙi fi sabilillah da wanda suka zauna gida ba su tahi ba, ba yiwuwa su haɗu ɗaya, ladan su ba ɗaya ba ne ba. Mun gane. Wa fi hadis Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala la yastawi alqa'iduna min almu'minin an Badr wa kharijuna ila Badr, wa'anda a cikin yan wanda aka yi shi fassara Ibn Abbas, wa'anda ke cikin garin Badar da kuma wanda wajen Badar, yaƙin Badar kenan, shi ya fassara wannan aya. Kenan wanda ya hita yaƙi fi sabilillah ba ɗaya yake ba da wanda ya zauna gida, amma banda wanda Allah ya ba su uzuri, kamar yadda za mu karanta hadisi. Malik ya ce man habasahu al-uzr anil gazwi, wa'anda uzuri ya hana su su ta yaƙi. An Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana fi ghazatin fa qala inna aqwamun bil Madinati khalafana ma salakna shi'ban wala wadiyan illa wa hum ma'ana fihi hasbuhum habasahum al-uzr. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su labari cewa an tahi yaƙi, amma ana cikin yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu akwai wasu mutane, aqwaman, wasu al'umma, bil Madina, a garin Madina, khalafana, suna can sun zauna gida ba su samu suka taho ba. Ma salakana shi'ban, shi'ib shine tsakanin dutse da dutse, mun gane, wala wadiyan, kwari inda ruwa ke hitowa ke bi wurin dutse. Kenan babu wani rami da muke dira ko kuma wata kwana da muke shiga cikin duwatsu, illa wa hum ma'ana fihi, face suna tare da mu. Habasahumul uzur, sai da uzuri ne ya hana su sai taho. Wani hadisi yana karantar da mu falalar niyya, falalar yin niyya, kyakkyawan niyya.
Da kyakkyawan niyya ta zai iya samun ladan wanda ya aikata aiki. Mun fahimta? Wannan bayan Allah subhanahu wataala ya sauka musu da uzurin da ba su iya ta yaƙi, amma ga ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ana can ana yaƙi, ya ce akwai wasu al'umma suna can, uzuri ne ya hana su zauwa tare da mu, amma ladan su kwatankwacin ladan mu, kamar da ta ruwa ya ta bayani cewa ladan su kwatankwacin ladan mu. Mun fahimta? To kaga can wurin kuma Allah subhanahu wataala ya ce ba za a haɗa wanda ya zauna gida ba da wanda ya mai ba ya zo yaƙi. Kuma can wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ladan su kwatankwacin ladan mu. Mun gane? Malamai ke cewa saboda me? Kyakkyawan niyyar su, inda suna da hali, kamar da Abdullahi bin Maktum yake cewa inda yana iya tahiya yaƙi da ya tafi, kaga har rantsuwa yayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, law astati'u al-jihad la jahadtu, yake cewa inda zan ina iya yin jihadi da na yi. To wannan yana karantar da mu kyakkyawan niyya akan aiki alkhairi, kwatankwacin niyyarka, kamar da hadisi ya tabbata, hadisi Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum za ya kyakkyawan niyya, man hamma bi hasanati falam ya amalaha, kaga wanda ya niyya aikin alkhairi bai aikata ta ba, falahu hasanatin kamila, yana da lada cikakkiya. Fa in hamma biha fa amilaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi niyya kuma aikata ta, falahu ashru hasanatin, yana da lada 10, ila sababiyatin ila adafin kasira. In Allah ga dama ya linka mai, in Allah ga dama ya bashi linki zuwa 700, da ya kwatankwacin yadda kai niyyarka. Kwatankwacin niyyarka, za a taya kaza, ina da niyyar za na taya kaza amma ban sani ba. Shi yasa malamai suka kawo hujja da wannan hadisi cewa duk wani aikin alkhairin da kake yi sai uzuri ya zo ya hana ka yi shi, kana da ladan wannan aiki. Mun fahimta? Wani uzuri karɓaɓɓe ya zo ya hana ka, kana da ladan wannan aiki. Za a ta haya jihadi, kai tsaye ana shirye-shiryen a ta yi jihadi, sai wani uzuri ya hana ka baka ta yi jihadin ba, kana da lada. Za a taya wa'azi, kwatsam kun shirya za ku taya, sai wani mani ya zo ya hana. Mun fahimta? Kana da lada. Ko kuma wani aikin alkhairi wanda kake, wanda ke yawan sadaka, yana ba da sadaka dirana kaza, yana ba da kaza dirana kaza, yana ciyar da mutane, to sai ran nan bai samu yayi ba, da wani uzurin da mani'i ne wanda bai bari a yi wannan aikin, to kana da wannan ladai. Mun fahimta? Wanda ke azumin Alamis da Litinin, Litinin din tana zauwa sai wani uzuri ya zo wanda dole ne likitan ka ya ce kaka saki ka yi azumi saboda matsala da ke gare ka cikin ciki, ko saboda wata matsala karɓaɓɓiya, Allah zai baka ladan wannan azumin ko da baka yi shi ba. Mutum yana tashi sallah, yana tashi sallar dare, bai iya tashi yau, ya tashi da rashin lafiya, in raka'a biyar biyar yake, in raka'a sha bakwai bakwai yake, in raka'a 13 yake yi, to wannan lokacin sai rashin lafiya ta kama shi, ba ya iya yin ya raka'a guda biyu kawai, yana da ladan raka'o'in da yake yi can wurin. Mun fahimta? Kenan wanda ya niyya nan wurin, kaga annabi sallallahu alaihi wasallam habasa uzur, uzuri ne ya hana su su yi ba. Mun fahimta? Duk wani aikin alkhairi da kake yi, malaman ka ce qabla mani, kafin mani ne ya same ka kake aikata wannan. Mun gane? Amma da sharadi idan bai niyya qad'i ba, bai niyya yankewa ba. Mutumin da aka gaya mai yana da wata cuta, wannan cutai tana hana yin azumi, sai ce to daga yau na bar azumi, ba na ƙara yi. Kaga ya niyyar dacewa, Allah ka tsare mu. To wannan ba a rubuta mai ladan wannan. Mun gane bambancin su? Shi wancan yana azumi, inda ya samu lafiya yau, gobe Litinin sai ya tashi da azumi. Wani kuma wani ciwo ne wanda aka san dogon ciwo ne wanda zai iya hana shi azumi, daga nan sai ce daga yanzu ba ni ƙara yin azumi, ya yanke yin wannan ibada. To wannan uzurin ba a rubuta mai lada nan gaba ko da yaushe kai. Mun fahimta? Mun gane bambancin su? Kenan duk wani aikin alkhairi, uzuri yana gittawa ya hana ka wannan aikin alkhairi, in dai kana aikata wannan alkhairin kafin uzurin ya zo, qabla al-mani kenan, kafin uzurin ya zo, to wannan uzurin zai sa a riƙa rubuta maka lada, saboda me? Uzuri ne ya hana ka, kamar da habasahu uzur, uzuri ne ya hana ka. Mun fahimta? Wannan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in ba mu tambaya sai mu yi da addu'a. Sai dai mun ja lokaci sosai, da mutum an tambaya ɗaya ba in akwai. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyara, Allah kai mu ikon akan komai.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.